Kai.
Ba rabo dai da abubuwa iri-iri.
To kin san abin ne hajiya. Gaskiya zan ci abinci ne yau. Yunwa nake ji.
Ya kamata.
Yawwa hajiya. An sa lemon da ke sanyi sai hajiya. Hajiya. Gaskiya Allah miki albarka.
Ya dai?
Abincin yau ya bambanta ne koyaushe.
Allah.
Rabon da in ci abinci mai daɗin irin wannan hajiya. Ina tunanin tun na ƙauye.
To?
Akwai wata tsohuwar mata wata. Anya. Akwai wata tsohuwar mata ta wannan abincin sai ya sa na tuno ta. A ranar ƙauyen.
Wai lafiya?
Daɗin abincin wannan da musu wannan magana wannan. Wala abincin ne. Wala abincin ne. Amma yau man kuli-kuli ne i baki canjin abincin hajiya. Don Allah kullum.
Duk santin ne haka?
Gobe ina da baki. Kun gani? Na Allah ki mana Allah mu ce kin ji. Wala. Wasu ke aika masa nan. Bari ɗauko katina na ba. Na ba.
Taɓija. Anya ko wannan haka ta zo gidan nan? To, ni yanzu zan mata faɗa ne ko kuma zan tsaya ne in koyi yadda take yi ne? Taɓija. Akwai matsala. Ya ci abinci sai santi yake yi, ni ina raina girkin mata ya girki irin ma ba zai ci abincin ba ko dai wani abu dai. Kawai ya zo mutum ya rikice yana ta santin abinci wanda bai taɓa yin santi tunda nake mai girki bai taɓa yin santi irin wannan girkin ba. Kai, akwai matsala.